Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 81. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 81. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, mun dakata ne daidai inda yayi shiru tare da juyowa inda Ummi take tsaye tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Fuskarsa cike da hawaye yake kallon ta, idanuwansa sun yi jajir tamkar garwashin wuta. Ta kowaye a hankali har inda take tsaye. Akan idanuwanki ake karyata abun da na tabbatar da shine gaskiya. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Zuba masa fararen idanuwanta ta yi waɗanda suka sake koɗewa tsabar kuka, tana kallonsa tana jin zallar ɓacin rai na ratsa, hawaye na sake gangarowa daga bisa kuncinta. Ji take duk duniya Ma'aruf ya gama tozarta ta, ya gama wulaƙanta ta, tun daga da ya danganta ta da laifin zubar da ciki, sannan da laifin aikata abin da bai taɓa aikatawa ba, zina a aurensa. Ta yaya za ta aikata haka gare shi? Ta yaya za ya fara zargin haka a gare shi da ita? Me take nema a rayuwa wadda har ma za ta aikata laifin da yake tuhumarta da shi? Bata rasa komai daga gare shi ba, duk wani abun da ake nema a wajen cikakken ɗa namiji mai lafiya zai wa matarsa, to yana yi mata. Yana gamsar da ita 100%, ita kuwa me zai kai ta ta aikata haka a gare shi? A hankali ya sake matsowa gabanta yana kallon ta yadda hawayen idanuwanta ke ci gaba da zuba babu ƙaƙƙautawa. Ya kai hannuwansa duka ya tallafo fuskarta. Me na rage ki da shi da kika zaɓi aikata min haka a rayuwa? Me wani namiji zai yi miki da mijinki ba zai iya miki shi ba? Me yasa kika yi min haka, Subai'a? Yanzu na sake tabbatarwa kaina ba za ki taɓa ƙaunata ba a rayuwarki. Ya ƙarasa magana yana kaiwa hannuwanta daidai saitin zuciyarsa. Ki saurara, ki saurara ki ji yadda zuciyata take zafi na jin abun da kika aikata mata, alhalin ma bata rage ki da komai ba. A natse ta sake zuba masa idanuwanta da ke tsiyayar da hawaye, shi ma idanuwansa ya zuba a cikin nata, hannuwanta na karkarwa. Ta kai gefe da gefe fuskar shi ta kamo tana kallonsa tana girgiza masa kai cikin kaɗuwa da matsananciyar tashin hankali. Kada ka ƙi yarda da ni mijina, kada ka zarge ni, dan girman Allah ka yarda da ni yaya. Babu wannan a tsakaninmu. A tunanina ko da idanuwanka ka gane da wani zaka natsu kai mini uzuri, ka yi bincike a kai. Ka yarda da ni sannan ka ƙaryata duk wanda ya faɗa maka cewar ina cin amanarka. Idan ba haka ba za ka sa zuciyata ta fashe. Ba gaskiya ba ne yaya, wallahi ban aikata abin da kake tuhumata da shi ba. Ka taimake ni, ban san komai ba, ka natsu kai bincike domin gano gaskiyar al'amarin. Kai mutum ne mai tunani da natsuwa da hangen nesa. Ban kasance mayaudariya maƙaryaciya ba, ban kasance mazinaciya ba. Ka sani yaya, ban taɓa wannan tunani ba. Wallahi ban taɓa sanin wani mutum bayan kai ba. Zuciyata da ƙwaƙwalwata ba za ta taɓa hasko min wannan ƙazantar ba. Ka yadda ka amince ban aikata sharri ake nema a aikata a ƙulla mini. Wallahi ban aikata abin da nake aikata da kake zargin na aikata maka ba. Kullum so ake a haɗa mu, kullum nemo abin da za a haɗa mu ake. Na roƙe ka ka natsu ka binciko gaskiya. Ya fisgo hannuwanta daga fuskarsa yana watsa mata wani ƙazamin kallo. Wata gaskiya zan binciko bayan wanda na riga na gani da idanuwana? Da idanuna na gani, wani gaskiya kuma zan nema? Ya furta yana damƙe kafaɗunta. Ki faɗa min gaskiya. Ki faɗa min gaskiyar da kike nema in bincika. Ya zarce da shafa jikinta a ruɗe, jikinsa na rawa, gaba ɗaya ya gama fita hayyacinsa. Me yasa ba za ki faɗa min cewar ba na gamsar da ke ba? Na ƙara akan kulawar da nake baki. Kika buge da biye wancan shashashan tantirin ɗan giya. Me ɗan giya zai yi miki ki ji daɗi? Yayi maganar a tsawace, jikinsa na rawa. Abba, Dadi, ku tambaye ta menene bana mata da yasa ta aikata min haka? Ɗan giya fa har cikin gidana. Ya ƙarasa gaban Abba. Abba, na san idan kowa ya ƙaryata ni, Abba ba za ka ƙaryata ni ba. Ba za ka ƙaryata abin da na gani da idanuwana ba. Abba ya rungumo shi a jikinsa yana shafa bayansa. Ka natsu babana. Ka natsu babana, ka mai da hankalinka, ka tara hankalinka a wuri ɗaya. Kulli musibati qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duk sanda wata masifa ta samu mutum, wannan ita ce kalmar da ta dace ka furta domin samun natsuwa. Abba, ba zan iya ci gaba da zaman aure da Subai'a ba. Na haƙura da ita, na haƙura da ita. Kamil lamince na sawwaƙe mata aurena da ke kan Subai'a. Abba, na san za ka fahimce ni, don Allah ka yafe min saboda na san za ku ji babu daɗi.
Kai da mama, amma ka fahimce ni, ba zan iya ci gaba da rayuwar aure da ita ba. Ai da sauri Ummita ta zagayo tana fuskantar shi, tana sake jin kalmar da ke fitowa daga bakinsa. Me kake faɗa haka, yaya? Mai kama da almara. Saki na kake ƙoƙarin furtawa ba tare da kai bincike akan al'amarin da kake zargi na akai ba? A hankali ya ɗago daga jikin Abba, suka zuba wa junansu kyawawan idanuwansu suna kallon juna, ƙirjinsu na dokawa da ƙarfin gaske. Wani bincike zan yi Subai'a bayan zan a sakarta, sakarta don ubanka. Ba dai sakinta za ka yi ba, to ka sake ta, ta huta ma da jarabarka. Rubuta min takardar sakinta a nan ka kawo mini. Wallahi wallahi ina mai tabbatar mata muddin ka saki Subai'a ta gama aurenka har abada, ko daga baya gaskiya ta bayyana ba za ta ƙara komawa gare ka ba muddin ina raye. Ina jiran ka da takardar sakinta. Ai ma ji magani. Abun da wani ya gaji da shi, to wani ne zai ɗauka a lokacin da muradi da kuma sha'awarsa. Kai ka san banda ƙaddaran aure, kayi kaɗan ka samu auren Subai'a a rayuwarka wallahi. Hajiya Umma, Abba ya kira sunanta, kayi haƙuri. Kayi haƙuri Abba, bana son jin komai daga bakinka. Injiniya ya buɗe baki shi ma zai yi magana, ta yi saurin dakatar da shi, ka adana kalamanka dan ba zan saurare ka ba a yanzu. Mama ta ƙaraso ta rungumo ta a jikinta tana kuka, ki yi haƙuri dan girman Allah kar ki haka. Baki ji abin da yake faɗa ba a gabanki, a gaban mahaifinta? Ko mutuwa ma tana jin kunyar idon iyaye, amma shi da yake tantiri ne, shi har ikirarin furta wannan kalma ga Subai'a a gaban ku yake. Ta sake juyawa ta fuskance shi, ina jiran ka ka rubuta min takardar shaidar sakinta. Ummita ta soma yin ƙasa da zuciyarta na bugawa da matsananciyar ƙarfi, ta durƙushe bisa gwiwowinta, ta kafe kanta akan ƙafafuwanta tana wani irin kuka wanda duk wanda ya kalle ta a lokacin dole ya tausaya mata. Wannan wace iriyar rayuwa ce mai muni a gare ni? Wannan wace iriyar ƙaddara ce? Wannan wace iriyar rana ce ta riske ni a rayuwata ina numfashi? Har sai yaushe ma zan fita cikin tashin hankali da iftila'in rayuwa? Wayyo Allah, ina son mijina da ɗaukacin numfashina. I love you more than myself. It is true love I have for you. Kar ka sake ni. Kuka ta sake sosai har sanda ma Hajiya Umma ta kamo ta ta miƙar da ita tsaye bata sani ba. Tana gama miƙewa tsaye ta soma ganin juya saboda jin furucin Hajiya Umma. Idan Ma'aruf ya sake ta, yaya take son ta yi da rayuwarta? Tana son mijinta, ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Ba za ta taɓa iya rabuwa da mijinta ba, duk rintsi duk wuya tana tare da mijinta ko da yana yankan namar jikinta ne. Idan ma ta yadda aka raba aurensu, ina za ta samu jajirtaccen namiji kamar shi? A hankali bakinta ke furta sunan Umma, Umma, Umma. Na'am Subai'a, ki yi haƙuri, zan tsaya tsayin daka na ga kin rabu da baba. Ki rayuwarki cikin salama da kwanciyar hankali. Kai ta soma girgiza mata, idanuwanta a lumshe. Kar ki raba ni da mijina Umma, ina son shi, son da ban taɓa yi wa wani mahaluki a duniya irin shi ba. Gidan Ma'aruf gidana ne, Umma, ba zan iya barin gidansa ba. Ko yaushe ba, ko ya sake ni ba zan saku ba muddin ina raye. Zan rayu tare da shi, ki roƙan min shi yayi haƙuri, yayi min uzuri, ƙarya ake min. Wallahi zan kasance da shi a duk yadda rayuwa za ta yi tsanani da ni. Na san ba shi da laifi Umma. An riga da an gurɓata zuciyarsa da tunaninsa, amma kar ki ji haushinsa, ni ba matsoraciya ba ce akan tashin hankali. Zuciyata ta zaɓi abu guda biyu a halin yanzu, rasa yardar miji da kuma sakina da kike so yayi. Ina son ya Ma'aruf, ki bar ni na yi rayuwa da shi, idan kuka raba ni da shi za ku iya rasa ni. Duk da wannan mummunar furuci da yayi a kanki, ina son shi Subai'a, ina son shi, in ji cewar Hajiya Umma. Duk da wannan mummunan furuci da yake yi a gabanki, a gaban iyayenki, a gaban mu, muna shaida yana aikata haka Subai'a, kike furta cewa kina son shi? Ina son shi Umma, kar ki raba mu dan girman Allah. Idan ya mallake miki zuciya ba kya ganin aibun abin da ya aikata miki ko? To mu ba shashashar uwa bace, dole na amsar miki yancinki, dole ne ya sake ki. Jin wannan furuci na Umma yasa Ummita yin luhu ta karasa zubewa a jikin Hajiya Umma, kawai sai ta zama sumammiya, babu numfashi a tare da ita. A matuƙar haukace Hajiya Umma ta dinga jijjiga tana kuka kamar mama. Kuka hatta Hajiya Sauda sai da ta zubar da hawaye a lokacin. Abba da injiniya suka yo kanta. Ummita, Ummita, ki tashi dan girman Allah, kar ki mana haka. Wallahi idan wani abu ya same ki, ya same ta, ba zan taɓa yafe maka ba, saboda kai ne ka jawo wannan masifar. Shi ma Ma'aruf jikinsa na rawa ya ƙara kanta a haukace zai taɓa ta. Hajiya Umma ta yi saurin dakatar da shi. Kar ka taɓa ta, idan ka taɓa ta ban yafe maka ba duniya da lahira. Duk yadda suke kiran sunanta bata motsa ba. Hankalinsa ya yi mugun tashi fiye da tunanin ma mai saurare. Sunanta kawai suke kira suna kuka a lokacin. Abba Shi ya tashi da kanshi ya cicciɓe ta ya nufi hanyar ɗakin mahaifiyarta da ita. Hajiya Umma da Hajiya Saudat da Mama da Injiniya suna biye da shi a baya suna ta kuka a lokacin. Abba na gama shiga ɗakin Mama ya kwantar da ita yana kiran sunanta. Hajiya Umma ta miƙa masa ruwa ya amsa yana shafa mata fuska. Shiru kake ji baka jin motsinta. An shafa ruwa an ƙara an shafa ruwa amma bata farfaɗo ba. Jikin Ma'aruf na rawa ya soma neman layin Dr. Husaini yana ɗauka ya ce, "Doctor, ka zo yanzu yanzu nan Subai'a ce ta suma." Bai jira jin abin da doctor ɗin zai faɗa ba ya katse kiran ya haura sama a gigice baya cikin hayyacin shi. Bayan kamar minti 10 sai ga Dr. Hussein ɗin ya ƙaraso da hanzari. Ma'aruf ya sauko ya shigar da shi inda Ummita take kwance tamkar matacciya. Iyayenta zagaye da ita hankalinsu a tashe ba tare da ɓata lokaci ba ya soma aikinsa cikin iyawa da ƙwarewa. Hajiya Umma da Mama suka kasa zaune suka kasa tsaye. Addu'a suke gabatarwa ta ko ina, roƙon Allah suke Allah ya dawo da ita cikin hayyacinta. Allah ya dawo da numfashinta. Da ƙyar Dr. Hussein ɗin ya samu ya shawo kan numfashin nata. Ya miƙe tsaye yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Na yi mata allura za ta farfaɗo zuwa wani lokaci. Zuciyarta yana yin bugawa amma don Allah don Annabi kar ku ɗaga mata hankali. Domin firgici ne ta shiga wanda ya sa har ta tsinci kanta a wannan hali. Amma da zaran ta farfaɗo za ta samu sauƙi, sai dai a kiyaye abin da zai sake barin zuciyarta ta shiga irin wannan yanayi, saboda zuciyarta ba ta da isasshen lafiya. Mun gode, mun gode doctor. Ku ɗan ragu a ɗakin zuwa wani lokaci. Gaba ɗaya suka juya suka bar ɗakin banda Ma'aruf da Hajiya Umma da Mama. Tsayuwar uban mai mutane suke. Ka ɓace wa mutane da gani, ba na son kallon wannan baƙar fuskar taka a nan wurin. Kallon Umma yake, wasu hawaye masu azabar zafi suka fara taruwa a cikin ƙwarmin idanuwansa. Ya matso kusa da ita. Hajiya, Hajiya ki haƙuri don girman Allah ki yafe min. Kin kasa fahimta na ne amma ba sharri na. Babu abun da zaka faɗa min baba, kawai ka fita ka bar ɗakin nan tunda dai baka gama ɓata min rai na tsine maka ba, kuma kana nema sai ka ji abun da zan tsine maka ko? To ka fita ka bar ɗakin nan. Ya kalli inda Ummi take kwance, numfashinta na fita da ƙyar, ya ƙaraso zai shafa fuskarta. Na ce kar ka taɓa min ita, ka wuce ka kama gabanka. Abba ya riƙo hannuwan Hajiya Umma ya buɗe ƙofa ya fita ya soma tafiya da ita yana magana. Ba na son abun da kike yi uwar marayu. Ma'aruf ɗanmu ne, abun ikon mu ne. Ɗanmu wanda idan muka ce yayi zai yi, idan muka hana shi zai hannu. Me yasa zaki damu kanki? Auren Ummita da Ma'aruf alƙawarin Allah ne, aure ne na soyayya, ko da mu iyayensa ba mu haɗa ba za su haɗa kansu. Tunda dai suna tsananin son juna, wallahi na san Ma'aruf bashi da burin cutar da Ummita ko cin amanarta. Don haka ni ma a matsayina na mijinki ban yadda ki sake furta kalmar da zaki tsine masa ko ki masa dole ba, ko ki ce sai ya saki Ummita. Ki duba ki gani yadda take ƙoƙarin rasa numfashinta akan kar ya sake ta. Addu'ar mu a yanzu Allah ya bayyana gaskiya shine abun da aka fi buƙata. Abba bai zarce ko ina da Hajiya Umma ba sai a ɓangaren ta. Ya zaunar da ita kana ya buɗe firij ɗin ta ya ɗauko ruwa mai sanyi ya tsiyaya mata a kof ya ce mata gashi, buɗe bakin ki ki sha dan Allah ki samu natsuwa. Duk lokacin da wani abu ya faru ki dinga kwantar da hankalinki, ki dinga tattara inuwanki da natsuwarki a wuri ɗaya domin ki samu damar aiwatar da abun da ya dace, amma ba a yanke hukunci cikin fushi. A hankali ta kurɓe ruwan nan, hawaye na gangaro mata, ta sake fashewa da wani kuka mai sanyi. Kin ga? Kin ga abun da bana so ko? Ina yi miki magana kuma kina sake kuka? Me amfanin kukan to? Bana son ganin Maryam cikin damuwa, bare wannan da baba ne silar damuwarta. Dole na yi kuka, dole na yi kuka. A duk lokacin da rayuwar Maryam yake a cikin gidan nan, rayuwa ne na kuntatawa. Amma a ce wai yau ɗan da na durƙusa na haife shi shine sanadiyar da ya sa wacce ta rene shi ta riƙe shi yake auren ɗiyarta yake sanya ta cikin damuwa. Ka ce kar na yi kuka? Ai kai ma ka san dole na yi kuka. Na sani Maruf ɗan Maryam ne, matsayin ba zai taɓa canzawa a cikin zuciyarta ba, da yardan Allah babu abin da zai faru, kin ji? So sai Abba ya dinga rarrashinta domin yanzu ya gane cewa dole sai ya rarrashe ta kamun nan hankalinta zai dawo cikin jikinta. A haka ya rinka rarrashinta da kalamai da ke ƙara sanya ta tana samun natsuwa. Can ɗakin mama ko Ma'aruf ne ya rarrafo ya zube a gaban mama. Mama, mama ki yi haƙuri, ina tsananin son ki, ina tsananin son Subai'a. Wallahi ina son ta, hasali ma kishin abin da na gani ne ya haukata ni. Ki yafe min mama, kar ki fushi da ni, kar ki fushi da ni. Ya isa baba, na fahimce ka, amma idan rai ya ɓaci hankali ke dawo da shi. Idan na faɗa maka wani abu za ka yadda? Ba za ka yi zargin wani abu a cikin zuciyarka ba? Yayi saurin girgiza mata kai, zan yadda mama, da yardan Allah da Da yardan Allah da take yardar na girma. Ta tsura masa idanuwa sannan ta ce, Subai'a ba za ta taɓa aikata abin da kake zarginta da shi ba. Kamar yadda nake da tabbaci a kanka, haka ita ma nake da tabbaci, sai dai ban ce dole sai ka ci gaba da rayuwa da ita ba a matsayin matar aurenka ba. Ra'ayinka ne ka ci gaba da zama da ita ko akasin haka. Ni dai farin ciki na ka yadda ba za ta aikata wannan mummunar ƙazantar ba. Tana gama faɗar haka bata jira abin da zai ce ba, ta miƙe ta bar ɗakin. Miƙewa ya samu guri nesa kaɗan inda Ummita take kwance, ya dafe goshinsa yana jin yadda zuciyarsa ke ƙugin bugen luguden wuta. Awa ɗaya ta zo ta wuce bata farfaɗo ba, aka wata awa ɗayan ma ta sake tana cika tana dab da wucewa bata farfaɗo ba, wanda zuwa lokacin gidan ya cika makil da ƴan uwa da abokan arziki, har da masu Haima ta zo. Kowa ya yi jugum-jugum yana addu'a a cikin zuciyarsa, shi ko Ma'aruf sallah kawai yake tada shi, da ya je ya yi sallah kuma zai dawo ya zauna a mazauninsa. Sai gurin 9 na dare ta farka, ta buɗe idanuwanta a hankali tana kallon silin ɗin ɗakin kafin daga baya ta shiga kallon ɗakin har idanuwanta ya sauka a kan shi. A daidai lokacin da ya waigo ya ga yanayinta da take ciki, ai da sauri ya miƙe ya ƙaraso gare ta, ya janyo kujera ya zauna a gefen fuskarta yana fuskantar ta. How are you feeling? Ta yi murmushin kawar da kanta gefe tana sauke numfashi. Ba za ki yi magana da ni ba? Kar ka min magana amma. Minal ce ta shigo tana jin abin da ya faɗa ta yi saurin katse shi. Yaya, dan Allah ko ka manta da abin da dokta ya ce, ni zuciya na na buƙatar hutu, ka barta, kar ka dame ta please, ko ka manta da abin da ya ce. Shiru ya haɗe da miƙewa tsaye yana bin Minal ɗin da wani irin kallo a lokacin. Ya kusan minti 5 a tsaye idanuwan shi na kan Minal yana kallon ta. Magana yake son mata don ta fahimce shi sosai, don ganin yanayin fuskarsa ya fahimci ita ma fushi take da shi mai tsanani. Ya san ko me zai faɗa mata ba za ta taɓa sauraron sa ba, a bayan Ummita za ta tsaya. Ya rumtse idanuwan shi, zuciyarsa na wani irin dokawa da ƙarfi. Me yasa ba za su fahimce shi ba ne? Me yasa duk abin da yake yi a kanta ba za su gane ba? Me yasa kullum duk lokacin da wani abu zai faru suke goyon bayanta a kan shi? Me yasa suke fifita shi? Suke fifita ta akan shi? Kai me yasa ka kasa fahimtar su? Kyakkyawar zuciyarsa ta aika masa da wannan tambayar. Ya buɗe idanuwansa, zuciyarsa na ƙuna. Minal kuwa kallonsa ta ci gaba da yi cike da tsantsar tsana da jin haushinsa da baƙin cikin kasancewarsa ɗan uwa gare ta. Baccin dubu da duba darajar iyaye da yau ita kaɗai ta san abin da za ta masa, wanda sai ya yi da na sanin kasancewar ta ƙanwarsa. Da bata samu wannan damar faɗa masa magana ba, ta dinga masa Allah ya isa ya fi sau 100 a zuciyarta, don ya gama cutar mata da 'yar uwarta. Kullum tashin hankali daga wannan matsala sai wannan. Ina dalili a ce mutum yana rayuwa ne da kai kaman ba ɗan uwanka na jini ba? Wallahi ko ita ta sanya hannu a raba, ko ita za ta sanya hannu a raba auren nan, a raba wallahi su huta da wannan baƙin cikin. Jiki a sanye ya ɗauke idanuwan shi akan Minal ya maida kan fuskar Ummita da ke kwance, idanuwanta na fitar da ruwan hawaye. Tana kwance ne amma hawaye haka yake zuba kamar ruwa. Ya tsura mata idanuwa, ganin irin kallon da yake mata yasa ta rumtse idanuwanta, hankalinta ya sake tashi matuƙa. Ba ta son ganin wani abu da ya dangance shi, don ta riga da ta gama sadaukarwa kanta rabuwa zai yi da ita, ba zai taɓa haƙura ba sai ya sake ta. Sai dai runtse idanuwanta kawai ta yi a lokacin. Bai ƙare ta da komai ba face tashin hankali da idanuwanta babu abun da suke hangowa sai kyakkyawan fuskarsa da miskilanci fuskarsa tattare da kyawawan halayyansa wanda ta sani. A hankali ya soma tafiya da baya da baya yana kallon ta tana zubar da hawaye. Jiya zuciyarsa na wani irin zafi kamar za ta tarwatse gida 30. Shi kaɗai ya san yadda yake ji a kanta, domin ji yake yi abun da yake tunani a ransa daban, abun da yake kallo a fuskarta kuma daban. Yana fita idanuwan shi ya sauka kan Suhaima, bai tsaya bi ta kanta ba, ya ci gaba da tafiya ya shiga ɓangaren Hajiya Umma, ta biyo bayansa da sauri. Kai tsaye ɗakin Umma ya shiga ya kwanta akan gadonta, kansa ke wani irin sarawa tamkar zai rabe gida biyu. Ta ƙaraso ta hayo kan gado, gaba ɗaya hankalinta a tashe yake da ganin yanayinsa. Ta riƙo lallausan tafin hannuwansa cikin nata ta matse, tana sake jin tsana da haushin Ummita a cikin ranta. Sai da ta kwantar da murya sannan ta soma magana cikin rarrashi. Don girman Allah Habibi, ka kwantar da hankalinka, kada abin da ya faru ya nemi tarwatsa zuciyarka. Na san akwai ciwo, mutumin da ka yarda da shi ka ba shi yarda da amana ya cutar da kai, abun akwai ciwo. Kada ka ce za ka rabu da ita akan wannan abun. Ya ɗago ya zauna yana watsa mata jajayen idanuwan shi waɗanda suka canza kala tsabar tashin hankali da yake ciki. Muryarsa a kausashe ce, Babu ta yadda za a yi na ci gaba da zama da matar da ke ha'inta ta. Na gama amincewa da Subai'a, ba ta ƙaunata kuma ba za ta taɓa ƙaunata ba. Fuska huɗu gare ta ba ma biyu ba, kuma ba da wannan fuska take min komai ba. Ta shayar da ni mamaki a yau, zuciyarta na cike da baƙin cikinta. Ko in ce zuciyar shi ne ko zuciyarta ne? To duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kun dai ji yadda dandabarwan ko a ya ma ke faɗi da Hausa yake ci gaba da wakana tsakanin waɗannan mutane guda uku. Yanzu fa aka fara wasan, yayin da asiri zai tonu a nan kusa. Ku dai ku ci gaba da bibiya ta domin jin yadda za ta kasance.